A wani lokaci, a wata masarauta, akwai wasu wa da ƙani, gidajensu sun kasance kusa da juna. Sunan yayan nashi Musa, yana da kuɗi sosai, yana zaune da matar shi mai suna Huda a wani katafaren gida mai cike da alfarma. Shi kuwa ƙanin nashi mai suna Lado yana zaune cikin wani takurarren gida na katako. Duk yadda ya kai ga yin aiki, kuɗi kaɗan yake samu wanda yake rayuwar yau da kullum da shi. Musa ya kasance mutum ne mai son kanshi, kuma yana nuna halin ko-in-kula a kan ƙanin nashi. A koyaushe Lado ya zo neman taimako wajen yayan nan nashi, yayan nashi sai ya fusata ya ɓata rai. Lado ya ce, "Musa, kwanon gidana ya fashe, zubar da ruwa yake yi, kuma ba ni da kuɗin da zan gyara, don Allah ku taimaka min." Musa cikin ɓacin rai ya ce, "Yau ma ka zo kana tambayar kuɗi ne? Ina mamakin yaushe za ka san ciwon kanka." Gashi akasin yayan shi, Lado mutum ne mai kirki da son taimako, kuma duk lokacin da Musa ya kira shi yana buƙatan taimakon shi, Lado yana yi masa babu wani ɓata lokaci. Dalilin hakan ne ya sa Huda take jin kunyar haɗuwa da Lado. Huda sai take cewa mijinta yana kulawa da ƙanin nashi, amma da ƙyar yake yin haka. Musa cikin ɓacin rai ya ce, "Ki daina min magana a kan shi, rayuwarsa ce, sai dai ya yi komai da kanshi, ba ruwana." Ya nisanta kansa da kuma ƙanin nashi, amma kuma ya shaƙu da wasu manyan abokanansa, Tanko da Mati. Lokaci zuwa lokaci, suna zuwa sharholiyarsu da kuma caca tare. Musa don ya nuna musu shi mutumin kirki ne, Musa yakan biya kuɗin komai, yana hana ƙaninsa kuɗi, amma yana kashewa abokanan nan nasa, Tanko da Mati. Su kuwa abokanan nan nasa sun kasance masu wayo, suka tattauna a tsakaninsu. "A gaskiya mun yi sa'a tuƙuru wajen samun mai kuɗi kamar wannan. Za mu zamto wawaye in har ba mu yi amfani da wannan damar ba." Matar shi Huda ta ga wani abu ba ta ji daɗin shi ba a tattare da Tanko da Mati. Sai ta shawarci Musa da ya daina tarayya da su. Ta ƙara da cewa, "Ka nesanta kanka da waɗannan gurɓatattun abokanan, amfani kawai suke da kai. Suna zuwa wajenka ne kawai in kana da kuɗi, in har baka guje su ba, na tabbata su za su guje ka." Musa cikin ɓacin rai ya ce, "Abokaina ne na gaskiya kuma masu kirki, kar ki yi musu mummunan fahimta don ki raba ni da su." A wani lokaci, akwai wani sarki mai arzikin gaske. Yana da wata kyakkyawar barewa mai launin gwal. Yana mata kirari, "Barewata mai launin gwal, kin fi kowace halitta a kaf faɗin duniyan nan kyau." Wata rana, sarki yana zagayawa tare da barewarsa a cikin wani lambu da yake kusa da masarautarsa. Sai ya ji ya gaji, zamansa ke da wuya, barci ya ɗauke shi. Ita ko wannan barewar sai ta kunce wannan igiyar da take rataye a wuyanta, ta tsallake wannan katangar har ta isa wani ƙasurgumin ƙaton daji. Sarki kuwa yana farkawa sai ya ga babu wannan barewar nan tasa, sai ya rikice ya rasa inda zai sa kanshi. Sarki kuwa ya ba da umarni a cikin fadarsa yake cewa duk wanda ya kawo masa barewarsa mai launin gwal zai masa gwaggwaɓar kyauta, amma kuwa duk wanda ya yi sake ya yi mata illa ko ya yi mata rauni, dole a yi masa mummunan hukunci. Abun da sarki ya faɗa ya zagaya lungu da saƙo a wannan masarautar.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.